Bismillahir Rahmanir Rahim. Baya ba zani kashi na 9. A ƙafa ta kama hanya kasancewar ba ta da ko sisi, sai da ta yi nisa ta fara dawowa hankalinta. Leɓenta ta ji yana zafi sosai, a haka ta yi ta tafiya har ta isa gida. Bayan sati ɗaya Asma'u ce kwance gadon Anti Maryam, riƙe da jaririyar sai wasa take mata, duk da hayaniyar 'yan sunan da take jiyowa bai dame ta ba, wasa kawai take wa yarinyar da bata san tana yi ba. Zuwa can ta miƙe ta ce, "Anti, bara na wuce, na ji Umma ta ce ya Abdullahi zai zo, ban so mu haɗu mun yi faɗa." Sallama suka yi, sai dai tana sako ƙafar ta ƙofar gidan ta hangi dattijo jingine jikin motarsa yana danna wayarsa. Ƙafarta da ɗauke a hankali ta koma ciki, a guje ta shige bayan Anti Maryam. "Asma'u, lafiya? Yaya aka yi?" Cikin zaro ido ta ce, "Anne na gani a waje." "Waye Anne kuma?" Cikin rawan jiki sosai ta ce, "Na gidan Baba Alhaji." Wata ƙanwar Maryam ce ta ce, "Yayi dattijo ne kike cewa Anne? Ke Asma'u baki da kunya ko?" Cewar Anti Maryam tana mai kallon Asma'u sosai. "Anti shine ya ce in daina kiran sunansa ai." "Ok, sai ya ƙara cin ubanki tukunna, zaki gane Anne." Cikin turo baki ta ce, "Ban aron wayar ki na kira ya Abdullahi ya ɗauke ni." Wurgo mata wayar tai tana faɗin, "Ya Abdullahi da kika ce kun yi faɗa? Ke dai baki da kunya." Ba tare da ta amsa mata ta shiga kiran Abdullahi, sai dai har sau 5 ba a ɗaga ba. Cikin sauri ta shiga rubuta masa saƙo, duk sadda ya gani ya zo ya ɗauke ta. Bayan ta gama ta ajiye wayar tare da rufe ido. Dattijo ne tsaye da wayar Abdullahi a hannunsa, yana ji ana kira ya ƙi ɗagawa, duk da ya gane Maryam ce mai kira. Daga kai yayi ya kalli Abdullahi da ke gefe yana magana da wani abokinsa. Ƙaran shigowar saƙon ya sa shi dawo da kallonsa kan wayar. Tsintan kansa ya yi da buɗe saƙon. "Ina jiran ka, ka zo ka maida ni gida. Na kasa fitowa. Anne na nan ƙofar gidan." "Anne?" Ya tambayi kansa sannan ya ce, "Wane ne kuma Anne?" Ƙofar gidan ya kalla, babu kowa a ƙofar gidan. Shi ɗaya ne, don haka ya waiga ya kira Abdullahi. Wayar ya miƙa masa, "Ga saƙo daga Maryam." Amsar wayar yayi ya duba, haɗe fuskarsa ya yi don gudun kar dattijo ya gane komai, duk da cewa dariya na cinsa. Dattijo ne ya ce, "Waye Anne?" Nutsuwa sosai Abdullahi ya yi sannan ya ce, "Ina tunanin kuskure ne, mu je kawai." "A'a, ni kan ba zan shiga ba. Ina jiran ka a nan sai ka fito. Ka zo har ƙofar gida ka kasa shiga." Eh, kawai sai na shiga cikin gidan, sai na shiga cikin mata. Yi sauri ka zo mu je. Kuɗi ya ciro ya miƙa masa, "Ka ba Maryam ɗin." Gidan Abdullahi ya nufa, ya so ƙwarai dattijo ya shiga. Motar dattijo ya koma ya zauna, lokaci zuwa lokaci yana kallon ƙofar gidan. Daga can ya hango Abdullahi ya fito yana dariya. Bayansa ya hango wata na biye da shi. Kallo ya bi su da shi, sai dai Asma'u na ganin ya nufo motar dattijo ta ja ta tsaya. Bai jin abin da Abdullahi ke faɗi, amma da alama lallashinta yake. Ƙoƙarin gudu take, har ta juya Abdullahi ya riƙo ta. Yanayin abin da suke ya so ya ba wa dattijo dariya, sai dai ya ƙi yin hakan. Ɗaura fuskansa take tamau, sai dai cikin zuciyarsa abin ya ba shi dariya. A fili ya ce, "Mayyar yarinyar nan ce, da ke kaɗai ce gurin, da na bi ta kanki da mota." Da ƙarfin tsiya Abdullahi ya ƙaraso da ita gaban motar yana riƙe da ita tamau yayin da take cijewa. Buɗe bayan motar yayi ya ce, "Oya shiga, kar ta shigo min nan." Kallonsa kawai Abdullahi yayi sannan ya ce wa Asma'u, "Shiga mu je na ce ko, baka jin abin da nake cewa halan?" "Yaya, ina ji, gida za mu sauke ta dan Allah." "Ba zan ɗauke ta ba, ka shigo mu wuce, ina da abin yi." Ɓata rai Abdullahi yayi sosai kamar mai shirin kuka. "Shikenan, ka je kawai sai na zo." "Shiga mu tafi, ban san maganar banza." Ɗaukan Asma'u Abdullahi yayi ya ɗaura a cikin motar yayin da jikinta ke buga uban rawa. Juyawa yayi sannan ya zagaya ya shiga gaban motar ya rufe tare da ƙin kallon dattijo da ya tsare shi da ido. Ƙin da motar yayi yana zaune kawai yana ƙara hura fuska. Har yanzu Abdullahi bai kalle sa ba. Ita ko Asma'u duk da matsanancin tsoron da ke cinta bai hana ta kallon ƙeyar dattijo ba, cikin ta ƙugi yake amma ba ta cire idonsa a kansa ba. Bayan kamar minti 5 ya figi motar suka bar gurin. A takure take waje ɗaya amma tana bin dattijo da kallo. Yadda yake sarrafa motar ma abin kallo ne, da alama da ahalin.
Da ahali irin su Dattijo ko ƙasa ba za su taka ba. Anya kuwa Anne na kashi? Ji ta yi kamar a fili take faɗi, don haka ta yi saurin kama bakinta. Ci gaba ta yi da satan kallonsa tana makure ta bayan Abdullahi. Idan baki cire idonki a kaina ba, sai na ci uwarki. Daga sama ta ji maganar, don haka ta diriri ce tare da tura kanta cikin gyalanta. Waigowa Abdullahi ya kalle ta. Asma'u, buɗe fuskanki ki sha iska. Yayi, don Allah ka bari mana. Figan motan yayi ta yi da ƙarfi, suna zuwa bakin layin ya tsaya. Ba za mu kai ta har ƙofar gida. Ba za mu kai ta har ƙofar gida. Ka fa daɗe baka gaisar da baba ba. Ba za ni ba, ya faɗa yana hura hanci. Sakowa Abdullahi yayi ya buɗe mata. Ki yi haƙuri, ki ƙarasa, zan zo gobe, kin ji? Cikin sauri ta bar gurin, tausayi ta bawa Abdullahi kasancewar akwai tafiya kafin ta kai gidan. Komawa motar yayi ya zauna, amma sai gani yayi Dattijo ya shiga layin sa Asma'u a guje. Sosai ya kalle shi, sannan ya sauke kansa. Ƙofar gidan sa Asma'u ya tsaya, lokacin ko hango ta ba a iya yi. Fitowa ya nufi cikin gidan kai tsaye ba tare da ya ce wa Abdullahi komai ba. Wa nake gani haka kamar Dattijo? Cikin murmushi ya ce, "Ni ne, inna." Gurin zama ta bashi, sannan ya gaida ta cikin nutsuwa. Baba ne ya fito daga ɗaki jin zuwan Dattijo. Sosai baba ya ji daɗin ganinsa domin ya jima bai gan shi ba. Umar, ina labarin aure? Wai kai kana tunanin yin aure kuwa? Sun kuyar da kansa yayi. Da na sani ban zo ba, ya faɗa a zuciyarsa. A fili kuma ya ce, "Zan yi ai baba, komai lokaci ne." Haka kake cewa ko da yaushe. Idan da kana da niyya da yanzu ka yi dattijo, har yanzu ka kasa amsa cikakken sunan naka. Mutum babu iyali ai rabi ne. Zan yi baba. Gaskiya ka yi ƙoƙari ka ajiye iyali, ga Abdullahi na son ya amshi girman kai da ya dace a ce ka yi, har yanzu shiru. Haka baba ya yi ta mai nasiha, daga ƙarshe ya yi masa sallama ya fito. Motar Dattijo ya tada, sun kai rabin layi sannan suka hango Asma'u tana tahowa. Wuce ta Dattijo yayin da Abdullahi ya ƙara ƙulewa. Abdullahi, akan waccan yarinyar kake fishi haka? To yaye, ni na fi son ka bar zare mata ido, tana jin tsoronsa sosai, wallahi idan kana gari ba ta sakewa. Jim yayi tare da tuna saƙon ɗazun, rufe idonsa yayi lokaci ɗaya yana mai ƙara karanta saƙon ɗazun a cikin kansa. Ina jiran ka ka zo ka maida ni gida. Na kasa fitowa. Anne na a ƙofar gidan. Juyowa ya kalli Abdullahi. Waccan yarinyar ce ta aiko maka da saƙon ɗazun ko? Ta ɗauki wayan Maryam ta kira ka, baka ɗauka ba. Ta aiko maka saƙo, ka mayar da ita gida ko? Abdullahi da ya manta Asma'u ta ambaci Anne ya ce, "Eh, ita ce." Waye Anne to? Rintsa ido Abdullahi yayi. Ai na gaya maka, kila kuskure ne. Tsayar da motar yayi. Abdullahi, ni zaka raina wa hankali? Yanzun nan ka gama cewa tana jin tsoro na, kuma babu kowa a ƙofar gidan sai ni. Ni ne Anne kenan? Menene Anne? Kai Abdullahi yayi ta shafawa sannan ya ce, "Ban san abin da hakan ke nufi ba. Ni ma shi yasa ma na ce kuskure ne." Ba wani kuskure da aka yi. Da bakin ƙaramin yaro ne ya ce Anne, yana nufin arne fa kenan. Shiru yayi, zuwa can ya ɗago kai. Abdullahi, da ni take, wallahi da ni take. Lallai ma yarinyar nan ina gaya maka ba ta da mutunci. Kana ce mun ba haka ba. Girgiza kai yayi. Wato ita ƙwararriyar 'yar iska, ni ne take cewa Anne. Me zan ma yarinyar nan ne in ji daɗi? Yaya, ba za ta ce maka haka ba, ba da kai take ba. Rufe min baki, Abdullahi. Jan motar ya suka bar gurin, huci kawai yake. A ƙofar gida ya sauke Abdullahi, sannan ya juya ba tare da ya ce masa komai ba. Cikin gida Abdullahi ya shiga, duk da ya san Dattijo ya zuciya, amma ya san babu wani abu da zai iya yin sa yanzu tunda Asma'u na gidansu. Jiran dawowan Dattijo ya yi ta yi har dare bai dawo ba. Ya sa ya fara kiransa. Bayan ya ɗaga ya ce, "Ya Dattijo, ina ka shiga ne? Meye ne? Na ga baka da gida ba ne." Me zan zo na yi? Ni kake ba da ƙofar da wata 'yar iska take zagi na. Ka sani sarai da ni take. Yaya, ni ban san da kai take ba, amma tun da ka ce haka, ka yi haƙuri, zan mata faɗa. Faɗanka na banza, yarinyar da ta riga ta raina ka.
Banzawawa kawai, duk na ji, ka yi haƙuri ka dawo gida. Katse kiran yayi yayin da Abdullahi ya koma ƙofar gidan yana jiran ganin ta ina dattijo zai ɓullo. Bayan kusan minti 30 ya dawo, da ka gan shi ka san ransa a ɓace yake. Wuce Abdullahi ya shige gida, ɗakin Umma ya zauna, ko sallama bai iya mata ba. Yaya haka zaka shigo min sake-sake da kai babu sallama? Umma, yarinyar nan ce 'yar gidan Baba Malam, ta raina ni sam, ba ta da mutunci, ba a bata tarbiyyar da ta dace ba. Subhanallahi, haba dattijo, kar na sake jin irin wannan kalaman yanzu, idan iyayenta suka ji ai ba za su ji daɗi ba. Umma, kin san me take ce min? Wai ni take kira arni. Dariya ce ta cewa Umma, kai wallahi Asma'u ba ta da dama. Dariyar da Umma take ya ƙara tunzura dattijo, miƙewa yi, wallahi duk ranar da na riƙe yarinyar nan sai na bata kashi. Yar fitkar yarinya sai fitsara da wani idan ta fiki-fiki. Bayan sa Umma ta bi da kallo tare da faɗin, Allah ya shirye ka. A falonsa ya samu Abdullahi, rigarsa ya cire, sannan ya zauna yana kwance agogon da ke ɗaura a hannunsa. Dafa shi Abdullahi yayi, ka yi haƙuri don Allah, ka huce haka kaji. Abdullahi, sai ka ce ba ni ba, na riga da na yi rantsuwa sai na zane ta wallahi. Shikenan, duk hukuncin da zaka mata ni ka yi min. Tsaki dattijo ya ja, kana wasa da ni Abdullahi, zan kama ta ko a titi ne sai na ci uwarta wallahi, ba zan yi kafara ba, ni ba sa'ar ta ba ne, ƙaryar iskanci take. Shiru kawai dattijo yayi, ganin ba zai saurare shi ba, amma tabbas yana gudun ranar haɗuwan Asma'u da dattijo. Kuɗi dattijo ya miƙa masa, gashi ko da wani abin zai taso a yi amfani da shi, wanka kawai zan yi na wuce. Jikin Abdullahi a sanye ya karɓa ya yi godiya, sannan ya miƙe ya wuce. Ƙarfe 10 dattijo ya kama hanya ransa a ɓace, akwai wani tabo a zuciyarsa wadda sai ranar da ya koya wa Asma'u hankali zai warke. Dattijo zaune da abokinsa Mansur cikin tanƙamemen falonsa, gajeren wando ne kawai a jikinsa yayin da Mansur yake cikin shiga ta kamala. Duk girman gidan nan a ce babu mace a cikinsa, wai kai gidan baya maka girma? Murmushi yayi yana lumshe ido, wane irin girma kuma, ko inda ya fi nan ne, zan zauna ni ɗaya, me a ciki? Ina nufin idan da mace a cikinsa abin zai fi ƙayatarwa. Yanzu ma yana ƙayatarwa, kawai auren ne ba zan yi ba, domin mata suna da matsala. Su burinsu kawai da ka aure su ka ƙare a kansu, duk abin da kake ba sa gani, su dai ka zama mahaukaci a soyayya kawai. Dariya Mansur yayi, ai soyayya gaskiya ce mutumina, suna da gaskiya, ai ka samu mace guda biyu ka ajiye, ka ga yadda za ka dawo. Taɓa baki yayi, ni rabu da ni, ni ba ni da lokacin soyayya gaskiya, kuma idan na tashi mace ɗaya zan aura. Ina son yarinya 'yar shiru-shiru wacce bata fiye surutu ba, bare ta dame ni. Tab, ka ce kurame za ku haifa, kai shiru ita shiru. Ra'ayina kenan, ina da ra'ayi da yawa sosai akan matar da zan aura. Ina son yarinya mai yawan rufe jikinta wacce ta san mutuncin kanta. Ban son ballagazar mace, shi yasa ma ba zan iya auren matar da wani ya aura ya saki ba, saboda ina da tsananin kishi. Ai kuwa wannan zamanin na yanzu sai dai Allah ya tsare kawai. Cewar Mansur da ya faɗa yana kallon cikin idon Umar, sannan ya ƙara da cewa, Umar, wannan zamanin sai dai wacce Allah ya tsare, amma 'yan matan yanzu sai a hankali, wasu sai lokaci ya yi su sake shiri. Mansur, baka san waye ni ba ashe, babu dabaran da ban sani ba, ni fa ba na yau ba ne, ni za a wa alaye, duk wata dabara ta mata na santa, ni kallon mace kawai nake. Dariya sosai Mansur yayi, sannan ya ce, to ina ka sani kai da baka taɓa aure ba? Ban taɓa aure ba, amma na karance su sosai fiye da tunaninka. Kai dai ka taya na da addu'ar Allah ya bani mata ta gari wacce ba ta da ƙorafi kuma jaririya. Murmushi Mansur yayi tare da miƙewa, ni dai bara na wuce gida, ina ta biye ta gwauro. Shi ma Shi ma dattijo miƙewa yi suka fito tare. Yana tafe yana kurɓar lemu, a yadda yake haka ya fito har gaban motar Mansur ɗin ya isa, sannan suka yi sallama. Komawa dattijo yana tafe yana ƙarewa wawa keken gidan nasa kallo. Tabbas gidan ƙato ne ba na wasa ba. Daga shi sai ma'aikatansa a gidan. Babu wanda ya taɓa ganin gidansa cikin familin su, ko Abdullahi bai san wani irin gida yake ciki ba. Sun dai san Lagos yake, amma babu wanda ya san ga mallakin wannan gidan, don gudun kar a matsa masa yayi aure.
To masu sauraro, bari mu dakata anan, sai ku jira mu a shiri na gaba.